Za ki ga ba za ki iya ɗauka ki ɓata lokacin ki, ɓata imanin ki da lokacin ki, ki je wurin bokaye ba, ba za ki iya ba. Za ki ga auren ki, za ki san cewa aljanna kike nema. Za ki san ba a kwance ake samun aljanna ba. Za ki san aure mutuncin ki ne, kimar ki ne, darajar ki ne. Za ki san wannan hanya ce na magabata, domin su aure sunnan Allah ne, sunnan annabawa ne. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aure sunnansa ne, duk wanda ya kyamata sunnansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya tare da shi. Da aure ake haifan 'ya'ya nagarta, da aure ake alfahari. Dukkan mu da muka taru a nan yau, mun tare ne don mun san aure ne ya haife mu, shi yasa muke alfahari muka zo nan. Za mu kuma taya 'yar uwarmu, 'yarmu, jikanmu Samsa'u, za mu raka taya ta murna saboda ta samu miji. Ba ƙaramin abu ba ne yau, ba ƙaramin abu. Saboda haka ina ba da shawara kafin in fara cewa komai, ba daidai ba ne dan Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da wata tana bibiyan mijinki a waya ko tana bi lungu lungu, sako sako. Yi mata addu'a Allah subhanahu wataala ya ba ta mijin aure na gari. Ke da kike da addu'a, kike da makamai a hannu, ke ne mai addu'a, ki sani cewa we have different kind of people. Ba daidai kike da kowa ba. In kika yarda da wannan, ya fi miki. Have confidence, have self esteem in you. In kina da confidence, kina self esteem in you, za ki gyara aurenki. Auren nan duka iri ɗaya ne. Ni Juwairiya da nake zaune a nan, na sha kuka a auren nan. Samsa'u ba sabuwa ba ne, ita ma za ta je sha, tunda an yi kuka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan iyaye da muke nan, babu wacce bata sha kuka ba. Ƙarya ne ki aure ki tashi baki kuka, wallahi ƙarya ne. Za ta shawo, amma za mu fito mu sa jan baki, mu ci gaye, mu sa kwalli, mu fito muna dariya. Gobe kuma mu koma mu neman lugga ta wani fanni za mu tashi mu gyara auratayyar mu. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace Allah madaukakin sarki yana cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku, ya zo muku da ku, ku riƙe shi, wanda ya hane ku, ku hannu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya zo muku da shi, to ku riƙe shi. Duk abin da ya hana ku, to ku hannu, ya haku hannu. Sannan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa da ka yake yi ba, abin da Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibril da wahayi shi yake yi. In ku haka ne, that means auren ki, aure na, tsari ne na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waye mijin? Eh, wani irin zama zaki yi? Yaya maganan ki, ya tafiyan ki? Idan ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke hannu da ɗinki, definitely there is a problem. So idan haka ne, sai mu duba mu gani menene kalubalen auratayyan yanzu da ya kamata ke ki gyara, Samsa'u da za ta shiga yanzu ta gyara, ni Juwairiya da nake gaba mu gyara. Wanne ne matsalolin da aka sa kowa ya in ka zo sai ka ce aure, Allah dai ya rufa asiri. Maza, mata su ce maza, maza su ce mata, dukan mu fa the same thing. Ashe haka dukan muna da matsala kenan. Mun gane, in dai maza za su ce matan yanzu kaza, mata su ce maza, to ashe dukan mu muna da matsala. Da mazan da matan duka muna da matsala. To ya za mu yi mu gyara? Kuma ke ba kya so a sake, wallahi ko kin ce a sake ki yau, gidan babanki ne, an baki ci, an baki sha, an baki sutura, kin kwanta lafiya a gidan, kin tashi da kenan baki aure ba. Amma yanzu wallahi gidan buka ne, babanki yana da mansion, yana da motoci, kin gwammaci ki je gidan mai keken nan ki zauna dan ɗakin ki ne. Wannan kin san naki ne, wannan it is yours, it is your own. Kika tashi ya fi miki mutunci da kima. Za ki tashi ki ba da command, daɗi ne a rayuwa. Ki ce dafa min wannan tukunyan ki ne, ki ɗauka ki sauke. Wallahi ko ba daɗi akwai daraja a ciki, akwai kima, akwai a ciki, akwai martaba a ciki. It's not like any other thing you can think of. So shedan shi yasa baya so ya ba mu mu zauna lafiya a aure. Yake bibiyan mu ya kifa mu, yake bibiyan mu ya wulaƙanta mu, yake bibiyan mu ya ga ƙarshen mu a auratayya. That is what we are supposed to correct. Mu gane cewa rayuwa yanzu ta ƙare. Idan ba ku sani ba, yau akai yanzu wani yaushe ne ya tafi, me sunansa, a Bauchin nan, ya tafi Mambila, ya je aure a Mambila. Sun dawo daga Mambila, an daura aure kamar jiya, sun dawo daga Mambila, har ya kusa shiga Bauchi, ya ce ma ɗayan, shi yake tuƙi angon, ya ce ma ɗayan, ya ce masa, "Kai, na fara jin bacci, zo karɓa." Ya karɓa mota, ya kwanta bacci, yana bacci, a bacci ba zai farka ba sai a lahira. Ango ya tafi. Yau da safe nake ganin wata mata tana appreciating ɗin wani mutum, ta je godiya take, godiya kawai take masa, ya koya mata aiki, ya mata abubuwa da yawa, tana gode masa, tana wurin. Wallahi bayan ta gama masa godiya, kawai sai kawai take shingiɗe a jikin mata ta mutu. Ke kina ganin ranki ran ƙarfe ne, ba za ki tafi ba? Ƙarya ne, Juwairiya ba za ta mutu ba. Tunda kika ga fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi, tunda kika ga Annabi Adam ya tafi, duk annaba babu sahabbai, kin san you are not different. Kakanki ya tafi, kakan kakanki ya tafi, kawarki ta tafi, Neighbors ɗinmu sun tafi. Tun kina ji, yau mu duba shugabannin ƙasar mu ne suka tafi. You must go someday. And the hardest thing about it, abin da zai dame ki shine za a je a kai ki kabari, a binne ki a kabari, you'll be alone. Daga ke sai abin da kika shuka. It's not high time mu sani cewa aure ɗaya daga cikin hanyoyi ne na neman aljanna, na neman aljanna da zamu gyara? It's high time mu fara wannan tunanin. So long as ba mu yi wannan tunanin ba, shine matsalar mu. Sai mu duba matsalolin mu gani yaya ne, kuma ta ina za mu fito wa al'amarin da zaki gyara in gyara. Nobody will come and tell you. Kin ga idan shi yasa muke mutane muke da hankali. Idan wata yanzu ta zo tana baki mummunan shawara, wallahi kin san mummunan shawara ne, amma in kika bari shedan ya supersede ɗinki, to akwai matsala. Zuciyar nan da muke gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Ya ce mana zuciya. Malamai suka ce an kasa zuciya kashi uku: akwai qalbi salim, qalbi marid, qalbi amaratu bisu. Qalbi salim shine ko wannan zuciya, kubutaccen zuciya da Allah yake cewa yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani ba sai wanda ya je gaban Allah da kubutaccen zuciya. Na biyu shine qalbul marid, zuciya mai tsatsa. Kina baina baina, ƙawarki ta ce ku je hotel, ba za ki iya janyewa ba, kin bi ta zuzu. Gobe kina tsoro, kin dawo kina istighfari. Rape, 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 kun tafi kun je kun yi sata, kin dawo kina rape rape. An tafi nan an je, ke dai ba za ki iya ce a'a ba, ki koya a'a kin gagara. Shi qalbul amatu bisu kuma a shi wannan qalbul amar bisu, wannan zuciya ne condemned one. Already the heart is condemned, the mind is a condemned one. Ya kamata mu gane wannan, shi ya riga ya tafi. So normally mu muna nan ne a zuciya yawanci a qalbul marid. Yau kina nan da lafiya, gobe baki da lafiya. Yau kina tsoro, gobe kina haka. Wannan shine na jarabawa. Cikin abubuwan da nake so mu gane yau shine kalubalen auratayyan wannan zamanin, akwai rashin zaɓen mijin aure na gari da matan aure na gari. Wannan shine jarabawa na farko: rashin zaɓen mijin aure na gari da rashin zaɓen matan aure na gari. Da fatan Samsawu tana jina. Me causes din, me yake jawo wannan kai komon? Rashin auren zaɓen mijin aure na gari da zaɓen mata na gari. Wannan shine problem din. Me features din ɗa namiji na gari da kike so? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ai na gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, inji Allah, ya ce mu rike shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bari, mu bari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ce a auren zamani yau problem din shine rashin zaɓen mata na gari da rashin zaɓen mijin aure na gari, wanda muke complain ɗin nan, maza mata, maza mata, wayannan nan dai. So if that is the case, sai mu duba mu gani